Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 45. Yasar da Dawud dai sun yi jigum don sun ji abin da ya girmi kunnuwansu. Sai kowannensu ya kasa cewa komai, suka so mataku domin zuwa gabatar da sallar magariba, wanda tuni har wasu masallatan sun idar. Taslim ta yi saurin dakatar da Dawud. Takarda ta yaga a littafin da Musin ya barbaza yana aikin makaranta, sai biro da ta gani akan TV. Sunan allura ta rubuta wa Dawud ɗin ta bashi. Ka taho da shi don Allah, a kemis ɗin TJ. Zai baka idan ka ce in ji ni, na mami ne. Ya karɓa ba musu ya tura aljihu ya fice. Ita kuwa tana hawaye ta ja su Musin da ke faman kuka zuwa ɗakinta. Yau dai idan har ba allurar bacci aka yi wa mami ba, akwai babban matsala a gidan. A can ko ɓangaren masoya, kallonta kawai yake yi tun daga sama har ƙasa. Cikin shigarta na ƙaramar riga da wando iyaka ƙori, yana buga murmushi. Lokaci guda yana jefa gurgurin da ta aje masa akan tebur a baki. Ita ko Humaira ta haɗe gida sama da ta ƙasa, ta cika ta yi fam, yayin da kumatunta suka kumburo. Sanadin wannan fushin bai wuce na amsa wayar abokiyar aikinsa da ya ba, har yana dariya. Shi kuwa wannan kishi na Humaira masifar burge shi yake. Ba dan saransa yake motsa mata shi ba. Kawai dai yana ƙara tabbatarwa kansa irin san da take masa, yanzu ya shallake tunaninsa. Ita ko Humaira ganin da ta ya maida ta kamar katun, bai ɗauki lamarin da muhimmanci ba, da haka sai ta miƙe fu za ta wuce zuwa ɗaki. Ya sa hannu ya riƙo nata hannun, ta jiyo ta dube shi, shi ma ya narkar da nasa ƙwayoyin idanun cikin nata kafin ya fusgo ta ta faɗo kan ƙafafunsa. Allah ya huci zuciyarki, kin ji? Ta kau da kai tana huci bata ce uffan ba. Fadil ya sa hannunsa akan haɓarta ya jiyo da fuskarta suna kallon juna. Ta rintse idanu gami da tsuke baki, ita a dole ya mata laifi. Murmushi yayi, ya dubi leɓenta kafin ya sa yatsansa a kansu. Dan Allah bana son fushinki, ki yi haƙuri kaina a ƙasa. Yanzu ke a tunaninki wannan ƙirjin na akwai gurbin wata bayan ke? Ta ɗan ji sanyin kalamansa, ta buɗe idanunta tana duban hannunta da ya ɗora akan ƙirjinsa, sai kuma ta dube shi tana ɗan hararsa. To na ji, amma ni me yasa kake mata dariya haka? Har fa nan sai da ya lotsa, ta faɗi tana kai yatsanta saitin kumatunsa gami da danna da ƙarfi. Ya ɗan saki ƙara yana riƙe yatsanta gami da sumbata. Faɗa wannan da biyu fa, ta yi murmushi, ya riƙo ta sosai. Idan na rantse za ki yadda? Ta girgiza kai. Ba na buƙatar sai ka rantse, ban taɓa kama ka da laifin ƙarya ba. Na kuma sani ba da gangan kai ba. Amma ai ni kaɗai fi cancanta a yi wa ko ba wata Jennifer ba. Ta ƙarashe tana turo baki. Ya sumbaci kuncinta. Na ji, na karɓi laifina. Ai min gafara. Ya ƙarashe yana mai kayan nayansa duka inda ƙwaƙwalwarsa ta ayyana masa. Lamarin da ya fi ƙarfin ɗaukar ƙwaƙwalwa da zuciyar Humaira har sai da ta shiga mai da martani. Kafin ta ture shi ta miƙe tsaye tana dariya, dalilin wayarsa da ta yi ƙara. Ya shafi su masa gami da binta da kallo, wanda babu wani mahaluki da ke ganinsa a wannan yanayin idan ba ita ba. Wayar ta miƙa masa ganin sunan alhajinsa a jiki. Ba shiri ya yi ƙoƙarin saita kansa, gami da ɗaukar gorar ruwa ya kwankwaɗa, sannan ya bi kiran Alhaji. Dan tuni har ya katse. Ita kuwa ta ɗauki gugurin da yake ci ta zauna can gefe tana ci, hankalinta kwance. Ba ta yi aune ba sai ji ta ya sunkuce ta har gurgurin yana zubewa. Ta yi dariya, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin su. Rayuwar tasu gwanin sha'awa, kusan ba su da wata matsala ko damuwa. Sai da ya nutsu yake sanar da ita haihuwar da Hannatu ta yi, an samu ɗa namiji. Ita kuwa murnar ta ma har da za ta je Yola kafin bikin su Rehana ta dawo. Ya ji ta, amma bai yi na'am ba. Shi dai ya sani ba zai iya jure ta yi nisa da shi ba, ko da kuwa na kwana ɗaya ne, balle wasu kwanaki. Ita ko mami firgigit ta tashi daga baccin dolen da Tasnim ta sa ta, ta hau murza idanu gami da duban gari. Garin ya waye tar, ta miƙe a razana ta buɗe windo. Rana ce sosai, ta dubi lokaci har ƙarfe 9:30 na safe. Haba da mai jidda ta tuna, ba ta koyi tunanin wata abawai sallah ba, ta yi ta wuce, ba ta ko bi ta kan wayarta da ke faman ruri ba. A falo ta iske Taslim da Siyasar a zaune suna tattaunawa. Futuwa ita ma tana nan, ta zo a dalilin labarin bazata na auren Abba da ya same ta daga bakin Taslim a waya. Suna ganin mamun gaba ɗaya suka miƙe tsaye. Ta banka musu wata uwar harara, ta bi Taslim. Don ubanki ni zaki yaudara ki min allurar bacci? Ni da na haife ki da ke za a haɗa baki wajen cutar da ni? Kuna ji kuna ganin abin da ubanku ya yi min ko? Ya auri wata banzar karuwa, yau har ya tare a ɗakinta. Amma kuka kasa ɗaukar min mataki. Kai, ni dai Maryam na haifi ‘yan iskan yara tsinannu. Haba mami, haba dan Allah. Ki bar tsine mana haka nan. Idan fa muka lalace ke ce zaki so mu kuka kafin wani yayi. Aure ai ƙadarar Ubangiji ne. Ya muka iya tunda mai afkuwa ta afku.
Ya sarke wannan zantuka dan shi ya gama kaiwa bango. Ya gaji da wannan tsine-tsinen da mami take ta musu. Ba kuma ya so ta je gaban su Abba ta yi wannan ɓaramɓarama da za ta tona asirin kanta, ta jaza musu wani sabon bala'in. Dan sun riga da sun gama jin labarin duk abin da ta aikata a bakin Taslim, da suka ga alamar ta san wani abin. Yi min shiru, shashashan wofi kawai da baya kishin uwarsa mahaifiya. Wallahi da a ce ba a gida na haife ka ba Yasar, da yau zan ce kai shege ne ba jini na ba. Ya ishe ki haka Maryam. Suka dubi mai magana. Abba ne wanda ya shigo tare da Anti Mai Jidda, dan ta nace akan lalle ya kamata Abba ya haɗa su, ya kuma ba mami haƙurin rashin sanar da ita. Du ta faɗi ne don a samu maslaha a zauna lafiya, wanda ba ta da tabbas a kai. Ta ci ado cikin atamfata ta Holland mai golden da ɗan ratsin ja. Ta yafa mayafi ja a kafaɗa ta sai baza ƙamshi take. Haka nan shi ma Abban da ya shirin fita. Ina wuta mami ta tsoma waɗannan bayan Allah biyu. Haka ta ji a zuciyarta. Sai ga wasu zafafan hawayen baƙin ciki wanda bata shirya musu ba sun zubo akan kumatunta. Kai, Yusuf an yi dattijan banza. Wannan cin amana da ya mata bata jin an taɓa yi mata irinta ko a zamanin budurcinta. Shi kuwa Abba ƙarasowa ciki yayi, ya dubi siyasar fuska a ɗaure. Su kuwa gaba ɗaya suka nutsu. Fituwa dai kallon da take wa duka maza na marasa alƙawari da amana irin mijinta, a yau da ta ga abbanta da Anti Mai Jidda a tare, irin kallon dai da ta yi musu kenan. Ta ji mugun tsana Anti Mai Jidda a ruhinta. Ta kasa ma kallon abban tsabar ta yi mami kishi. Wannan ai yaudara ce, a cewarta. Me hana ku shirin fita kasuwa? Ya sare dan sosa ƙeya. Yanzu za mu yi Abba, dama saboda mami. Babu ruwanku a cikin wannan lamarin. Ku fice ku shirya. Shi kuma Kasim yana ina? Sai suka rasa me za su ce wa Abba akan Kasim dan bai kwana a gidan ba. Yasar an tashi lafiya? Faɗa Anti Mai Jidda tana duban su da kyau. Mami ta watsa mata banzan kallo, shi kuwa Abba ya ƙara duban su. Don ubanku ba ku iya gaishe da ita ba? Ba musu suka gaida ta, ta amsa da murmushi. Futuwa kuwa ta ƙi ko magana, sai Taslim ce ta gaisuwa, don ita yanzu ta fi damuwa da matsalar kanta akan ta wasu. Nata ma ya ishe ta. Sai Yasar suka fice, har sannan mami ta kasa koda tari. Ta ma rasa me za ta ce ga Abban na wannan rainin hankalin da yake a gabanta. Kai ku bar nan, zan yi magana da mahaifiyarku. Ba musu Taslim ta ɗauki Anisa da ke kwance akan kujera, ita ko Fituwa ta rarrumi jaka hannunta suka wuce ɗaki. Maryam zauna, ina son magana da ke. Sai a lokacin mami ta saki wata dariya gami da tafa hannuwa. Gashinta kamar na sabuwar mahaukaciya, kasancewar babu kitso, duk ya miƙe tsaye. Daga ita sai kayan jiya, wanda har a sannan bata cire ba. Ni dai Yusuf, ni Maryam kake son magana da ita? Ai babu sauran abin da zaka ce min. Azalimi maci amana. Ya mai da duba ga Mai Jidda da ke tsaye tana kallon ikon Allah. Kin gani ko? Ai na faɗa miki ba za ta saurare ni ba. Mu je kawai. Cikin salon kisa Anti Mai Jidda ta ce ranka ya daɗe. Daga ni har Maryam ƙarƙashin ikon ka muke. Idan ka zartar dole ne mu bi umarninka. Dan Allah kada wannan shirman da take ya sa ka fasa abin da ka zo niyyar yin sa. Ke kuma Hajiya Maryam, ina ke ina faɗa da abin da Allah ya riga da ya zartar. Ki samar wa zuciyarki nutsuwa, mu zama ƙorama masu sanyi wajen hutawar mijinmu. Mu samar da farin ciki a rayuwarsa da na iyalinsa. Uban uwar farin ciki! Na ce miki uban uwar farin ciki Mai Jidda. Makirar banza makirar wofi. Ke dai wallahi ban taɓa sanin bakar maiya ce ba sai yanzu. Dama ni na san tun kafin ki kashe tsohon mijinki Babayo, kike bibiyar mijina. Ai da bi kike zuwa gidan Jamila, tsohuwar kwartuwa. Ina miki albishir da kin sanyo kafarki gidan masifa da bala'i. Na rantsa sai kin gwammace zaman cikin kabarinki akan wannan gida nawa da kike ciki. Mu zuba daga ke har shi daidai nake da ku. Daga haka buguzun buguzun ta nufi hanyar ɗaki, sai kuma ta dawo a guje, ta daka tsalle ta sa hannu a bakinta, kira take huhu kun ji kunya, huhu kun ji kunya wallahi, kwartayen banza, tir. Daga haka ta yi ɗakinta, ta rufe ƙofa ta bar Mai Jidda da baki a buɗe. Shi kuwa Abban na aikin girgiza kai kawai. Yallaɓai, anya ƙalau take? Gaskiya kamata a kira likita ya duba ta. Kada fa wannan abu ya zautar da ita. Abba ya ɗan yi murmushi mai ciwo. Kar ki damu Jidda, Maryam ce, za ta aikata fin haka. Dan kira min yaran naki ina son magana da su. Ta amsa da to, sannan ta nufi ɗakin su Taslim kanta tsaye. Kunnuwan ta yi mata kyakkyawan ji, yanda Taslim ke ikirarin ba don cikin da ke jikinta ba, tsab za ta haɗa kayanta ta shiga duniya. Wannan kalma ta ciki ta sa Mai Jidda cikin fargaba, ta kuwa shiga kanta tsaye. Ciki Taslim, ciki kike da shi? A firgice Taslim ta dube ta, ta kasa magana. Matar tun can tana da mugun kwarjini da ba a iya mata fitsara, komai kankantar ta. Balle kuma yanzu da take matsayin amaryar babanta ta jiya jiya. Ba maganar ki muke yi ba. Fituwa ta bata amsa a fusace, dan ji take ina ma ta mata dukan tsiya. Daga dai wannan bata ji akwai wata tsiwar da za ta iya yi ba. Anti Mai Jidda ta sauke ajiyar zuciya. Tabbas ciki ne da Taslim. Sai yanzu da ta tsira mata idanu ta hankalta.
Ta bar zancen tunda yanzu ba hurumin yinsa ba ne. Ku fito, mahaifinku na son ganin ku. To, Taslim ta amsa da sauri. Ita yanzu gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Tsoronta kar ta sanar da Abba batun wannan ciki. Ta mayar da zumbulelen hijabin da ya zama na yawonta a dole. Sai ta ji dama a ce da ta shigo ɗakin bata cire ba. Fituwa kuwa ta bi bayan Anti Maijidda da harara tare da tsaki. Ko da suka je, sosai Abban ya ja kunnuwansa akan kar wacce ta sake ta kawo raini ga Anti Maijidda. A yanzu uwa take a gurinsu. Ya kuma yi musu nasiha na rayuwa irin yadda ya saba a lokaci-lokaci. A ƙarshe ya dubi Fituwa ya tambayi mijinta. Ta amsa da faɗin yana lafiya amma ciki-ciki. Daga nan ya miƙe suka kama hanyar falonsa da Anti Maijidda da ke salon tafiya. Ko me take faɗa wa Abban? Har wata ‘yar dariya yi wacce ta ƙara shaƙa Fituwa. Sai kawai ta fashe da kukan taya uwarta kishi.
Wallahi Taslim duka maza halinsu ɗaya.
Ita dai Taslim bata ce komai ba. Hankalinta a tashe ke da wannan gaman da Anti Maijidda ta yi. Ta ji gwara ta bi shawara Anti Jannat ta koma wajensa a can Agadas ta haihu tun kafin Anti Maijidda ta tona mata asiri. Ta yanke za ta sanar da mami hakan. Wannan dalili ya sa kamar an tsikare ta, ta miƙe ta shiga ɗakin mami. Sai dai me? Waya ta ga mamin ta saki a ƙasa tana kurma uban ihu. A guje Fituwa ta shigo, Abba da Anti Maijidda waɗanda suka ji ihun nata suka dawo da sauri zuwa ɗakinta. A gigice mami take magana idanunta a rufe.
Shikenan, shikenan Babandi ya mutu. Ya ce zai kawo min sirrin da zan mallake abanku. Wayyo na shiga uku. Baban duka dawo. Shikenan ka mutu baka bani sirrin ba. Ka bar min ya da ciki. Wallahi ba za ta sabu ba, sai an zubar da cikin nan.
Ɗakin ya tsit. Taslim sai ƙoƙarin rufe mami baki take, amma ina. Kusan zaucewa za a ce mamin ta yi. Sosai take bori tana tone-tone. Fituwa ta yi kan mami tana girgiza ta da ƙarfi.
Mami ya isa, ki yi shiru haka dan Allah.
Abba kuwa baki ya sake yana ambatan sunan Allah. Ya ji kamar jiri na ƙoƙarin kayar da shi. Allah ya taimaka Anti Maijidda da ke bayansa ta yi saurin riƙo shi. A can falo kuwa Rehana da su Baba Amina da ke doka sallama suka ji hayaniya a ɗakin mamin. Da gudu Rehana ta soma yin gaba, Ummita na biye da ita, sai ko Baba Amina. Suka shigo daidai sadda mami ta fincike riƙon da Fituwa ta mata tana nuna Maijidda.
Wallahi Maijidda sai na kashe ki. Yadda na yi sanadin mutuwar Sani da Jamila, ke ma sai kin bar duniya. Kin yi kaɗan rayuwata ta ƙare sanadiyar ki.
Nan fa idanun kowa ya kuma sauka ga mami. Anti Maijidda ƙarfi da yunƙurin da take na ture mamin, sai ta ji gaba ɗaya jikinta ya saki. Maryam ta yi sanadiyar mutuwar Jamila ƙanwarta? Rehana kuwa ta toshe kunnuwanta ta rintsa idanu, lokaci guda tana durƙushewa a ƙasa. So take ya kasance mafarki ne ba gaskiya ba, abin da kunnuwanta suka tsinkaya. Ummita kuwa ta ma rasa halin da take ciki, balle kuma Abba da yawa furta kalmar inna lillahi har ƙarshe, a fili kuma da ƙarfi.
Ke kika kashe Jamila?
Anti Maijidda ta samu damar yaƙar harshenta da leɓenta da kyar, ta jefa mamin wannan tambayar. Idanunta gaba ɗaya sun kaɗa. Ba na azabar shakar da mami ta yi mata kawai ba, a'a, har da na baƙin ciki da mugun firgici na jin wannan sabon labari. Mami ta ƙyaƙyace da dariya, hakan ya sa jikinta ɗan saki, da har Baba Amina ta yi nasarar ture ta daga jikin Anti Maijidda.
Eh, ni ce nan na sa kananzir na cinna gidan Sani wuta, don na tsane su. Na tsani duk wani wanda ya fi mijina dukiya, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tunda yanzu da bazar Sani mijina Yusuf ke rawa. Sai dai shi ma fa Yusuf akwai shegen mako da rashin sakin kuɗi.
Ta ɗan dakata tana riƙe ƙugu game da jujjuya kai. Abubuwa dai na wacce ƙwaƙwalwarta ta samu taɓuwa. Sai kuma ta ƙara tuntsirewa da dariya, har da tafi da shewa, sannan ta ɗora tana nuna Ummita.
Wannan yasa na yanke shawarar na sanya a sace waɗannan shegun yaran don na samu arzikin Yusuf gaba ɗaya, yara na su ci moriyarsa. Haba, ya hana su sukuni, yara sai da kuɗi ai. Amma dan banzan rowarsa, abinka da wanda ya tsinta a ƙasa, ya sa yara na suka shiga damuwa.
Ta hau jujjuya kai tana bugawa da hannayenta.
Ni Maryam na tsani damuwar yarana. Sai dai su zauna a keɓe ai ta zagin Yusuf. Ni kuma na san saboda rashin sakar musu dukiya su fataka ne, sai ka ce gadon ubansa.
Ta zaro ido tana kallon Abba gami da danna masa harara. Shi dai hawaye kawai yake fitarwa, hannunsa ɗaya dafa da ƙirjinsa da ke zafi. Ashe sauran mamaki da tsoratarwa na gaba, saboda mami ta ɗora daga inda ta tsaya, bayan ta je gaban Ummita ta tsaya.
Ina ɗaya bakar ashanar, Humaira, ɗiyar baka annoba Fatima. Na rantse da Allah na so na kashe ta kamar yadda na sa baban wa Fatima turan aljanu suka aika ta lahira. Kash, baban da ka mutu ba akan lokaci ba. Ka mutu ka bar Taslim da cikinka. Gashi ban mallaki Yusuf ba, ban kashe Humaira ba. Ke kuma mai jidda sai na sa kin tsani Yusuf fiye da yadda na jefa tsanarsa a zuciyar Fatima, wadda har ta mutu ba ta son ganinsa. Fiye da tsanar da Humaira ta soma gwada wancan la'anannen shegen. Kai, baban da baka kyauta min ba.
Sai ta kuma kurma uban ihu. Baba Amina salati take yi da kuka sosai. Fituwa da Taslim ɗin ma kuka suke.
Sun tabbatar shi kenan maminsu fa ta haukace, kuma nata ya ƙare. Domin irin wannan taɓargaza da take yi ba zai hana su maka ta a gaban kuliya ba, kuma sai abin da alƙali ya yanke. Abba da ke shirin zubiya suka yi saurin yin kansa har Rihana. Aka fita da shi gaba ɗaya, inda nan mami ta yi yunƙurin bin bayansu da hauka. Wani hankaɗa da anti Mai da ta yi mata, ta kuma ɗauke fuskarta da mari hagu da dama, ya ba su Fituwa mamaki. Fituwa ta ji kamar ta shaƙo anti Mai Jidda. Ita daidai lalacewar uwarta tana son a barta. Ita kuwa Taslim ƙarfin kukanta ne ya ƙaru. Ai ko ma menene, mamin ce ta jaza wa kanta kuma ta jaza musu. Akan idansa anti Mai Jidda ta rufe ɗakin da mukulli kuma ta riƙe mukullin a hannunta. Ta bi bayan su Baba Amina sashen Abba. Nan da nan Rihana ta fiddo waya ta kira lambar likitan Abba, amma bai shiga ba. Sai ta kira Fadil, wanda shi ne haɗa su da shi, dan idan irin hakan ta tashi zo har gida ya duba Abba. Cikin sauri Fadil ya kira likitan Abban, Dr. Mansur, bai kuma sanar da Humaira ba, amma ya ga dacewar zuwan ta duba jikin Abban. Wannan dalilin ne sa shi dakatar da fita da mota daga gate ɗin gidansa da ya niyya, dan har sun yi sallama. Ita kuwa lokacin har ta ɗauki waya, dan dama jira take fita ta kira Rihana, su ɗora daga inda suka tsaya jiya, batun biki da fiddo anko. Gani an buɗe ƙofar ya sa ta ɗan tsorata, ta jiyo, ya dube ta da murmushin yaƙe kuma a sanyaye. Lafiya? Mutuwa aka yi? Ta faɗi tana binsa da kallon rashin gamsuwa da yanayinsa. Sai ya yi ƙoƙari sosai wurin saita kansa. Lafiya baɗo, ji ne ban kyauta ba har bai yi aure, amma baki je ba. Waya, shirya ki zo mu je na kai ki. Ta ji daɗi sosai, sai da ta rungume shi tana murna da godiya kafin ta sake shi ta yi saurin ficewa zuwa ɗakinta. Dama ta yi wanka abinta, ta shirya cikin atamfa. Mayafi kawai ta ɗauko, sai ɗoki take. Wannan yasa ko da ta ga Rihana bata biyo kiranta ba, bai dame ta ba. Shi kuwa Fadil taimaka mata ya da kashe fitilu da sauran kayan wuta. Bayan ta fita ya kulle suka fice. Alhamdulillah, dan ma kafin zuwan Dr. Mansur, Abba ya dan samu ya da hayyacinsa. Kawai dai sai gumi da ya dinga haɗawa akai-akai. Ko da daktan ya iso, ya dai duba shi ya kuma bashi taimakon da ya dace, sannan ya roƙi su kula da abin da zai sosa masa zuciya. Daga nan ya tafi. Suna nan jigum-jigum, ba ka jin komai sai sautin kuka da jan majina. Ba daga su anti Mai Jidda ba, ba kuma daga su Ummita ba. Musamman ita da take jin wani irin yanayi da bata taɓa riskar kanta a ciki ba. Ina ma da Suwizi suka kama su sun kashe su, da tun a lokacin ta huta, da bata ga wannan ranar ba. Da kunnuwanta ba su jiye mata cewar wai maman da ta riƙe ta a matsayin uwa, ƙarƙashin ikonta tsawon shekaru 20 da ɗoriya, ita ce ta yi sanadiyar yanke mata farin cikin rayuwa gaban uwa da uba. Rehana, miƙo min wayata. Magana Abba ta katse tunaninsu. Ba musu ta miƙa, jikinta har wani rawa yake, tsabar tashin hankali da kuma kukan da ta ci. Ga muryar mami da ke ihu tana ta kururuwa sai ta kashe su su duka a cikin kunnuwansu. Ta ɗauko kan kujera kusa da carbi da kuma hankacif ɗinsa na shirin fita kasuwa ta miƙa masa. Kai tsaye lambar Ridwan ya kira. Bayan sun gaisa ya ce zo gidansa yanzu yana son ganinsa. Ko da ya ajiye wayar sai kawai Fituwa ta rarrafo gaban Abba cikin kuka ta ce, Abba, don Allah ka yi haƙuri kar ka sa a kama mami. Ku yafe mata, wallahi sharrin shaiɗan ne. Abba kallonta kawai sai ya girgiza kai yana murmushin yaƙe. Wato dai Fituwa ba za ta taɓa yin hankali ba. Abba, kakka saurare ta. Mami ta cancanci a yi mata kowane irin kalar hukunci. Abin da ta aikata baya buƙatar a yafe mata. Da a ce ana sauya uwa, wallahi yau ni Rehana sai na sauya. Sai ta ƙara fashewa da kuka mai tsima zuciya. Tausayinta sosai suka ji. Anta Mai Jidda ta rungumo ta jikinta tana rarrashi. Nata hawayen ita ma na zuba. Shi dai Abba har sannan bai ce uffan ba. Sallamar Humaira ce ta sa suka dubi hanyar falon. Dama ita kan kai tsaye ɓangaren Abban take so ma shiga kafin ko ina tun bayan aurenta. Ganin yanayin ya sa annurin da ta shigo da shi ya ɗauke ɗif. Ta ji ƙirjinta na bugu. Sai ta shiga falon da sassanyar gwiwa. Ga dai Abban ta zaune, balantana ta ce ko ciwon sa ne ya tashi. Ta durƙusa a gabansa ta kasa cewa uffan. Sai dai ta bi wannan da kallo sannan ta koma kan wancan. Sautin muryar mami da ya karaɗe gidan ya shiga kunnuwanta. Ihu take tana a buɗe mata ƙofa sai ta raba kowa da numfashinsa. A nan ta gano inda matsalar take. Wato kishin auren da Abba ne yake cin mami har ta tada hankalin mutanen gidan. Amma kuma kai, kamar wani abin ne babba ya faru. Yadda ta ga Ummita da Rehana suna kuka, ita ma sai ta ji tata zuciyar ta karye. Ba ta son ganin babba yana kuka, kawai sai ta shiga nata hawayen. Don Allah me ya faru? Me ke faruwa da mami take ihu babu wanda ya je taimakonta? Ummita ta girgiza kai. Wa zai je? Babu wanda zai je, Humaira. Mami ta cuci rayukanmu. Ta kashe mana iyaye saboda son zuciyarta. Mami ce silar mutuwar iyayena a gobara, ta kuma silar mutuwar mahaifiyarki. Sai Humaira ta ɗauke wuta, har wani jiri ta ji yana son kama ta. Wannan wace irin banzar magana kike yi? Ba magana banza ba ce Humaira, da gaske mami ta aikata.
Faɗin Rehana tana shashshekar kuka. Ita Humaira kasa magana ma ta yi, dan ƙasan mara ta har wani ɗaurewa ta ji yayi, ya riƙe mata tamo, tana salati tana girgiza kai. Hawaye kawai ke kwaranya a idanta, yayin da ƙwaƙwalwarta ke tana tarin alkhairin da mami ta nuna mata a farkon zuwanta. Ashe du na banza ne? Ita ta kashe uwarta? Ƙwarai kuwa Humaira, mami kura ce lallaɓa da fatar akuya. Yanzu ne ainihin zahirinta yake fitowa. Sai dai kuma, yanzu ne take girbar duk abin da ta shuka. Don ga alhaki nan ɗaya bayan ɗaya na bibiyarta. Ta ƙi zama da kishiya, ta yi mata maƙarƙashiya. Yanzu dai ga ta da kishiya kuma wadda ta fi tsana a rayuwarta. To sai yaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.